Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda a nan ta sa ƙafar ta sauka daga cikin napep ɗin, ta saka hannunta a jaka ta ciro 200 ta miƙa masa. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ba ni canji, ta faɗa tana ƙoƙarin tare kukan da ke ƙoƙarin fitowa. Kasa karɓar kuɗin yayi kuma ya kasa tafiya, kallon fuskar ta yake don a yanzu hasken gurin ya haska fuskar ta. Bata yi masa kama da mugayen mutane ba, jikinsa bai bashi za ta cutar da shi ba, hakan ya sa shi idan har ya barta a nan gurin bai kyauta masa ba, kuma bai san abin da zai same ta ba tunda ta ce mata da kowa sai Allah. Shiga mu je, na gode, ta faɗa tana share hawayenta. Sai da ta shiga napep ɗin da sauri tunda ya soma tuƙin bai tsaya ko ina ba sai Malali. A mararraba ya tsaya ya miƙa 150 aka bashi canji, sannan ya ƙarasa ƙofar gidan nasu mai cike da rufin asiri. Dan ba za a kira su da talakawa kasancewa suna da rufin asiri da wadatar zuci, sai dai a zahiri kam talakawa ne sosai masu ginin bulo wanda ba a yi masa filista ba. Fito mu je, ya faɗa bayan ya kashe napep ɗin. Cikin sanyin jiki ta fito tana dansar baƙumi saboda mugun murɗa mata da marar take mata. Yana gaba tana biye da shi har suka shiga cikin gidan mai ɗauke da ɗakuna uku. Duk da dare ne hakan bai hana ta ganin yalwataccen tsakar gidan nasu ba mai ɗauke da bishiyar mangwaro guda biyu, ɗaya a jikin ɗaki ɗaya kuma a tsakiyar gidan. Nai ne inda da yaren Fulanci ga baƙuwa wacce saurayin ya kira da Naina ta miƙe daga saman tabarmar da take ta nufo Namra tana murmushi. Maraba maraba, lale marhaban baƙonka annabinka. Zauna zauna, ta faɗa lokacin da take ƙoƙarin zaunar da Namra saman tabarmar da take zaune. Namra ta zauna tana kallon yaran gidan da suke kewaya suna kallon Indiyan Hausa a wata ƙaramar wayar hannu. Gaba ɗaya hankalinsu ya tattara ya tafi can, sam ba su san ma da zuwanta ba. Nene da kanta ta shiga ɗaki ta ɗauko wa Namra ruwa da tuwon masara ta aje a gaban ta nufi wani madaidaicin tulu. Ta tsilalo mata ruwa a kofi ta kawo mata tana mai sakar mata fuska kamar ta santa. Sai dai shi dai yana daga can gefe yana bawa cat ɗinsa kifi, amma hankalinsa yana gurin Namra yana kallon yanayinta. Kasa cin tuwon masarar Namra ta yi, sai kawai ta sha ruwan tulun mai jiƙa maƙoshi kamar ruwan firiza. Da Fulatanci matar da bata wuce mai shekara 54 ba ta yi ma yaran magana akan ba su gaishe da Namra ba. Sai dai suka taso cikin ladabi suka gaishe ta, cikin su har da manyan 'yan mata da kuma ƙanana. Da murmushi Namra ta amsa musu sannan ta maida kanta ƙasa tana murza yatsun hannunta. Ban wayance ta ba, Nena ta faɗa da yaren Fulanci tana kallon saurayin, shi ma da yaren ya maida mata da amsa. Ni ma ban san ta ba, kawai na ɗauko ta daga tasha ne sai ce bata da gurin zuwa na taimaka mata shine na kawo ta nan. Amma Lamiɗo, ta yaya za ka ɗauko yarinya baka san ta ba, baka san inda ta fito ba? Ka san kowace iri ce? To ina idan har na bar ta a can ban san halin da za ta faɗa ba, kuma kin ga ta ce bata san kowa a nan ba, bata da kowa a nan da za ta zo. Lamiɗo, kar ka mana jaye-jaye, muna neman abin da za mu ci. Da yaren Fulancin suke magana, a zahirin gaskiya Namra bata jin yaren duk kuwa da kasancewar kakanninta Fulani ne, amma hakan bai hana ta fahimtar zancen nasu inda ya dosa ba. Ni ba matuciya ba ce, larura ce ta kawo ni nan. Mijina ya sake ni, ni kuma mahaifina ya riga da ya gargaɗe ni akan kar na kuskura na je gidansa. Shi yasa na zo gurin Kaduna, amma idan ba ku yarda da ni ba, ba zan zauna a nan ba, dan ba zan takura ku ba. Wannan karon cikin harshen Hausa Daida ta ce, duniya ce a yanzu kake ake tsoron mutum, ba kowa aka yarda da shi ba, amma me kike aikata mahaifinki ya miki haka, kuma a ina mahaifinki yake? Mahaifina a garin Sokoto da zama, ni kuma a Katsina nake aure. Sai dai ba zan iya labarta muku labarin aurena a yanzu ba. Ina neman ku min lamuni har zuwa gobe, zan faɗa muku ba zan ɓoye ba. Daga yana har Lamiɗo shiru suka yi, babu wanda ya ce wa kowa uffan. Shi baya son yin magana mahaifiyarsa ta kamar ya yi mata katsalandan, ita kuma har yanzu bata gama gamsuwa da ita ba saboda halin da duniyar yau take ciki. Ɗaya daga cikin 'yan matan da suke zaune gurin ne ta taso ta dafa Namra tana murmushi ta ce, ba komai, mun yarda da ke, baki yi kama da mugayen mutane ba, kuma na san ba za ki cutar da mu ba. Na gode, Namra ta faɗa cikin muryar kuka.
Uwani, zuba mata ruwa ta yi sallah. Lamido ya faɗa cikin harshen Fulataci yayin da ke ƙoƙarin miƙewa tsaye jefar da ledar kifin da ke hannunsa. Cikin ladabi ya tashi ya ɗauko mata buta ta miƙa mata, sannan ta nuna mata banɗaki. Kamin Namra ta yi alwala har ta shimfiɗa mata tabarma, ta dosa mata sallaya sama, ta aje mata carbi. Sannan ya ɗauko ɗaya tabarmar ta shimfiɗa mata gefe ɗaya, ta ɗauko zanin gado ta shimfiɗa mata, ta aje mata matashin kai. Sai kawai ta ɗauki abincin da ya can kusa da tabarma ta aje mata. Namra ba ta tashi daga saman sallayar ba sai da ta yi sallah isha, sannan ta ƙara godewa, ta ƙara faɗa wa Allah buƙatar ta. Sai ya tashi ta koma inda uwa ya mata shimfiɗa ta kwanta, babu abin da ya zo mata a rai sai gidansu. A ɗaya ɓangaren kuma idan ta tuna abin da Asim ya mata, ta ji wani abu ya tsaya mata a zuciya. Tsabar baƙin ciki. Kusa da ita uwa ta yi shimfiɗa ta kwanta, sauran yaran gidan kam sai dare da ya raba sannan suka nemi guri suka kwanta. Juya Namra ta yi ta yi ta yi har sai da gari ya waye saboda ta gagara yin bacci. Abin nan da take ji ya tsaya mata a ƙahon zuciya, ya ƙi saukar mata, har yanzu numfashinta ma da ƙyar take yin sa. Bata san kan gidan ba, amma hakan bai hana ta tashi da wuri ba don gabatar da sallar asuba. Sai duk sammakon tashin ta sai ta hango Lamiɗo a ƙofar ɗayan ɗakin yana nafila. Kallo ɗaya ta masa ɗauke kai, sai dai ta yi alwala tana dab da gamawa sai ga Naina ta tashi dukkan sauran yaran gidan har da waɗanda ba su wuce shekara 7 da zuwa 8 ba. Bayan sun yi alwala duka mazan sai suka tafi masallaci, su kuma suka yi nasu sallar a gidan. Tun da ta mai da gabanta gaban bata jiyo ba sai ta gama lazumin da take. Uwani ma ta mai da gabanta gabas tana ta karatun Ƙur'ani. Ɗayar ma da tsawon su zai iya zuwa ɗaya da Uwani ita karatun da take. Duk yaran masu ɗan tsawo da wayo kowa ya kama surar da yake karantawa. Ƙannan ne kawai suka koma bacci, sai ita kuma ta zanzana jikin itan da ke tsakar gidan tana tasbihi da hannu. A hankali ta garga kanta tana kallon Lamiɗo da ke can ƙofar wani ɗaki yana nashi karatun cikin natsuwa da ƙira'a mai daɗin sauraro. Hakan ya kwantar da ita irin natsuwar nan ta samu da kuma ilimin da 'yan gidan suke da shi. Tun daga yaransu har ƙananan ta samu kanta da ɗan sakewar zuciya tun bayan da irin karatun Ƙur'anin da suke. Dama sauraron karatun Ƙur'ani ya saukar da natsuwa, karanta shi kuma yana saka kwanciyar hankali da walwala. Bayan sun gama sai duka suka zo suka gaishe ta, ta amsa musu da fara'a, sannan ta gaishe da Naina. Kamin ta kalli uwar da ke mata murmushi ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya ƙalau, ai dama na ce sai dai ki gaishe ni, ba dai ni na gaishe ki ba, dan na yi ƙanwa da ke." "Ni? Eh mana, Lamiɗo da kika gani ni nake bin sa. Kin ga kuwa ni yayar ki ce, gaskiya ban yarda ba. Ta girme ki ƴar nan. Jikin ne haka ba a gane girmanta, yaran nan da kika gani duk ƴaƴanta ne." Naina ta sake baki a maganar Namra tana murmushi. Naina ta yi mata kallon mamaki, "Amma ba za a ce ke kika haife su ba. Dube ki fa, kowa haka yake cewa sai wanda ya sani. Kin san jikin Fulani. Allah sarki, Allah ya shirya miki su. Amin. Maryam ta shi ki ɗumama mana wancan." Da sauri Namra ta kalli waccan uwa ta kira da Maryam ɗin tana murmushi. Maryam sunan ƙanwata kenan, amma ita kam uwar masifa ce. Wannan ai ba baya ba, ga shigar rashin kunya da kuma duk ta tara kamar ya kashe ta. Naina ta yi dariya tana ƙoƙarin tashi tana faɗin, "Maryam, bari na gyara abu da kaina, kar ki je ki min ƙiri-ƙiri da shi." Uwani ta kalli Namra. "Ke kan dai a siyo miki koko ko shayi? Na ko jiya baki ci komai ba." "A'a, kawai ban jin cin abinci ne." "Saboda me?" "Damuwar da ke raina ba ta bari na ci abinci ba." Idan zaki saka kanki damuwa a ranki zaki samu matsala. Kin gani nan? Damuwar da take raina mai yawa ce, amma hakan nake sakewa ina walwala kamar komai. Wataƙila damuwarki bata kai tawa ba, ko kuma ke na ce damuwarki bata kai tawa ba. Kin ga yaran can ubansu yana nan da ransa amma babu ruwansa da mu saboda mahaifiyarsa ba ta so na tun ina auren fari. Sai take ganin kamar na mallake mata ɗa. Kullum kalar masifar daban har na haifi yara biyar, ina da cikin na shida. Can ne ta sa ya sake ni, kuma tun daga lokacin babu ruwansa da cinmu da shanmu balle sutura. Yau tsawon shekara 2 kenan. Lamiɗo ne da Naina kawai suke hidima da mu. Sai kuma 'yar sana'ar da nake, kin ga kuwa damuwarki bata kai tawa ba. Kowa da irin ƙaddararsa, amma me yasa ba ku sa shi kotu ba? Ai ya kamata a ce an karɓa muku haƙƙinku. Daga can gaban murhu da Naina take ta amsa wa Namra tambayar da ta ma Uwani. Muna kotu a yanzu haka, amma shari'a ta zama wani iri saboda mu talakawa ne. Shi kuma yana da rufin asirin da zai tsaya masa a ko za a iya tsaya masa a ko'ina. Duk da yake matsalar da gurin muguwar uwarsa ne. Namra ta sauke ajiyar zuciya tana canza lamarin. Rayuwa kenan, kowa da kalar ƙaddararsa, kowa da yadda Allah ya rubuta masa tasa. Wani matsalar da gurin miji, wani kuma uwar miji ne, wasu ƴan uwan miji, wasu kuma a haɗa masa duka. Haka ne, kowa baya wuce ƙaddararsa. Shi yasa idan ka ga ta wani sai ka gode Allah da taka, cewar Naina tana ƙalla. Ita ce yana sakawa cikin murhu, tana saka itace cikin murhu. Lamiɗo yana daga cikin ƙofar ɗakin yana danna shakiɗinka baƙauyensa kamar baya jin firar da suke. Kin ga tawa ƙaddarar ta so ta yanayi da taki.
Ni ma saboda baƙin cikin da ke jikina, saboda cikin da ke jikina mijina ya sake ni, kuma saboda ya san babu inda zan je ne tunda ya riga da na ɓata da mahaifina. Dukansu kallonta suka yi, banda Lamiɗo, kowanne cike da mamaki da kuma shauƙin son jin labarin nata. Sai duk da haka Lamiɗo bai ɗago ba balle ya nuna hankalinsa yana kan labarinta. Sai danna wayarsa yake, alhalin kuma dukan hankalinsa da jinsa ya tattara ya koma gindin icen mangwaron da Namra take zaune. Babu abin da Namra ta ɓoye musu tun daga neman aurenta da Asim da irin gwagwarmayar da suka sha kamin auren da kuma irin abubuwan da suka biyo baya bayan auren da irin wulaƙancin da Asim ya yi mata har zuwa jiya da ya sake ta. Sun tausaya mata iya tausaya ganin yadda ta yi sadaukarwa, amma a ce ya ci amanarta. Duk da ba su san shi ba, hakan ya hana su bai hana su tsine masa ba da roƙon Allah ya isar mata. Kuka take sosai, duk irin haƙurin da suke bata bai hana ta zubar da hawaye da baƙin ciki ba. Wannan karan idan Lamiɗo yana kan Namra bai ce uffam ba akan labarinta, amma yana jin irin cin amanar da Asim ya yi mata. A ransa yake ƙyama da kuma mamakin irin mazan da suke auren 'ya'yan masu kuɗi don su gina nasu rayuwa. Ya daɗe yana jin irin wannan labarin na auren jari, yau kuma sai Allah ya haɗa shi da wacce aka yi ma. Hakika rayuwar Namra abar tausayawa ce, duba da irin rayuwar da ta yi da kuma wacce ta yi, ga kuma tunanin makomar abin da ta fi nuna nanata musu a lamarin na ɓatarwarta da mahaifiyarta. Saukowa ya daga saman barandar da yake ya saka takalmansa ya nufi gindin bishiyar ya ciro 200 ya miƙa wa Maryam. Karɓi ki amso masa ci da biredi a waje. Sai da Maryam ta karɓa ta fita, sannan ya kalli saman kan Namra ya ce, kuka baya magani, abin da Allah ya rubuta wa bawa haƙuri ya kamata ya yi. Allah zai bi miki haƙƙinki, abin da ya fi kawai ki yi ƙoƙarin shiryawa da iyayenki, babu kamar iyaye a duniya, komai kika zama a duniya idan babu albarkar iyayenki sai kin lalace, kuma komai kika lalace idan akwai albarkar iyaye sai kin kai inda baki zato ba. Ɗagowa ta kalle shi ido cikin ido. Ta yaya zan shirya da su? Na je gida da cikin waɗanda suka hana ni auren. Bayan mahaifina ya min gargaɗi. Na je na faɗa musu Asim ya sake ni, ya kake ganin za su karɓe ni? Ɗauke kai yayi daga kallonta saboda zubar da hawayen take, ya samu kansa da tausayinta. Hannayensa ya zuba a cikin aljihunsa ya nufi ƙofar fita ɗin gidan, zuciyarsa na raya masa abubuwa da dama. Ci kawai ta sha sai Naina ta sa ta shiga ɗakin da ta kwanta. Ganin an kawo musu wutar safe, wai ko ta samu ɗan bacci. Lamiɗo kuma ya dawo ya yi wanka ya shirya cikin wasu tufafin yi mahaifiyarsa sallama ya fita zuwa gurin neman halalinsa. Kulsum. Ba zaunawa za ka yi ba, sakinta na ce ka yi, ko baka ji ba? Hajiya ta faɗa a tsawace tana kallon Hilal. Gaba ɗaya sai hankalin Rashida ya tattara ya koma gurin zancen da Hajiya ta yi, duk da bata san wainar da ake toya ba. Hakan bai hana ta karanta akan mutuwar Rafik ba ne, sai kawai ta ƙara narkewa ta fashe da kuka tana faɗin. Ina gawar ɗana Hilal, ina ɗana yake? Yana waje a motar Dr. Nur. Durƙushewa ta yi gurin, wani kukan gaske ya zo mata, sai ta Umma Saikat ta shigo tana tare da wasu ƙannen Rashida ciki har da Safiya. Da gaske ya rasu kenan? Kulsum, kin ci amana ta, kin kashe min ɗa. Sauran 'ya'ya ma na ba bar min su zaki ba, kashe su zaki. Rashida na kaiwa ta tashi ta fice tana wani irin kuka. Umma Faisal ya nuna da Kulsum da yatsa. Wallahi baki da imani Kulsum, kin kashe shi kin huta. Yanzu sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha, kina ƙoƙarin kin kori ƴar uwar mu, kin kashe ɗa ta, hankalinki ya kwanta ko tam, ina taya ki murna. Ita ma ficewa ta yi tana kuka tare da sauran ƴan uwan. Kai kawai Kulsum take girgizawa alamar a'a, dan bata iya magana ba saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Hilal har cikin ransa yake jin kukan Kulsum saboda shi kam bai yarda ita ce ta aikata ba. Hajiya, kar mu aikata abin da za mu zo muna nadama, wallahi ba ita bace, ta rantse min. Iye nadama Allah, lalle Hilal yau dai kam kake faɗa min haka, ka san hukuncin wanda ya aikata kisan kai kuwa? Ta kashe maka ɗa har lahira amma kake wannan magana kamar wanda baya cikin hankalinsa. Ka sake ta fa na ci ko kuma wallahi na tsine maka a yanzu. Kulsum ta matsa ta kama ƙafafun Hilal tana kuka tana girgiza shi. Sake ni Hilal, ka sake ni a yau, kar ka tsallake maganar mahaifiyarka. Ka sake ni don girman Allah Hilal. Kallon ta yake kamin ya ɗaga kai kallon Hajiya idonsa da hawaye. Habba Hajiya, da wanne zan ji? Rashin ɗana ko kuma wata matsala daban? Ki bari komai ya laɓa a gano gaskiya mana, da uwarka zaka ji. Wawa kawai mara hankali, a yau fa sai ka zaɓa ko ni ko ita. Yi mai duban sa Kulsum da fatan fuskar ta soma ja saboda kuka. Cike da nauyin baki na sake ki saki ɗaya. Wani irin abu ta ji yatsunta sun ɗaga saman kanta har zuwa ƙarƙashin ƙafafunta. Wani sanyi ya ratsa gefen jikinta. Tashi ta yi ma ta cika yi ma ɗanka sutura a kai shi makwancinsa. Ba musu ya tashi ya ci ya ɗan ɗauki lokaci kamin ya fito ya nufi waje. Da kansa ya yi masa wanka, daman ya san wankan gawa kamar yadda ake wankan tsarki sa ba bambanci, shine wannan a saka masa magarya da kuma turare. Aka gama shirya a cikin gidan aka yi masa sallah, duk da yake gidan mai faɗi ne kuma ƙaramin yaro ne, amma hakan bai hana mutane da dama halartar jana'izarsa ba. Wasu saboda Hilal, wasu kuma saboda Hajiya, wasu na ɓangaren Rashida, wasu kuma dan gulma ne. Saboda labarin ya ishe su don ɗan kishiyar uwarsu ta sa masa guba ya rasu. Har da masu ɗaukar hoton gawar suna ɗaurawa a status, duk da kasancewar wasu ƴan uwa ne, amma hakan bai hana su yaɗa abin da suke ganin ya zame musu wajibi ba. Kankace wasai har labarin mutuwar Rafi ya cika social media. Kowa sai faɗin albarkacin bakin su yake a halin wasu ba su san komai a kai ba.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.